Amo. Ka ji jahilci, wai amo, wai amo ɗin nan, wai wani gunki ne na mutanen Masar. To amma mu amo muke cewa? Amo. Dala mai wannan magana akwai hankali? A yana da matsala. Yana da matsala, yana da matsala. A yana da matsala. Ƙarshen ta ma ya ce wanda aka je a sallar sai ya ce amin bai da sallah. Ayatul lahi kenan. Ka san ƴan Shi'a suna da matsayi matsayi. Eh, akwai siqatul Islami. Ka gane? Akwai siqatul lahi, akwai siqatul Islami, akwai hujjatul lahi, akwai hujjatul Islami, akwai ayatul lahi, akwai ayatul lahi uzuma kenan, to kololo kenan. Uzuma. Eh, to in ka kai wannan matsayin to shikenan kuma. Eh, zaka yi isdarin hukunce hukunce. Eh. Kaji ce in ka ce amma to amma yana nufin su a Shi'a ne ko? Shine in ka ce walad dali, ai in ka ce amin aka zo wajen walad dali ka ce amin baka da sallah a Shi'a ko? A sallar su ne ko? Ma mu kan manzo Allah cewa yi idza qala al Imamu wala dallin faqulu amin man wafaqa qawluhu qawlal malaikati gufira lahu ma taqaddama min zambi. Haka manzo Allah ya faɗa. Ce in aka zo wala dalin ku ce amin. Idan maganan ka lokacin da ka ce amin dan mala'iku ma suna ce amin, to in kuka faɗa daidai to an gafarta maka zunubinka. Hadisi Buhari ya ruwaito shi, Muslim ya dullata su ne. Sai wani ya zo ce in ka faɗa ma baka da sallah. Kaga ai wannan dole mu je shi bambara kwai. Sai yasa mai yi a sallan su ne ta Shi'a. Shi'anci ne. Amma ka ce wai amo, ai baka mana adalci ba, ai ba kai ma manzo Allah adalci. Manzo Allah amo yake cewa kai in aka je wala dalil amo yake cewa. Kuma in ka ce ma ba larabci ba ne, to idan Allah ya mai da shi larabci fa, in manzo Allah ya mai da shi larabci fa, abubuwa nawa ne a Qur'ani wanda asalin su ba larabci ba ne aka yi istilabi suka bai su larabci, irin su istabraka, irin su sundus ba larabci ba ne. Daga ƙasan yare ne mutanen Farisa, istabraka, sundus, ara'ik, ga sunan da yawa. Kai hatta sunan annabawa, annabawa uku ne ina jin ko huɗu wanda yake sunan su suke larabawa, amma da sauran ba larabawa ba ne, kamar irin Annabi Shu'aib, Annabi Salihu, Annabi Muhammad, sai annabi waye ɗaya ne Hud, su ne kawai larabawa, sunan su larabawa, amma duk sauran ba larabawa ba ne. Su Isa, su Ismail, su Musa, su duk ba larabci ba ne. To ga su kuma Qur'ani sosai ya. Kai wannan dai kawai jahilci ne kawai da Allah, wannan ka tsaya kana bata lokaci, kawai jahilci ne. To ka ji wani ya tambaye shi wani makaranta je koyi larabcin. Allah ya sauka. Na'am. Wa alaikum salam.
Malam, kamar bayanin da aka yi nan na maganar 'yan Shi'a ɗin nan.
Eh.
Wai malam, kamar yadda na fahimta cewa ni dai ban san masallacin su.
Eh.
Ba su sallan jama'a.
Ha, to dan shi yana nusa da masallaci. Inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir. Ina ruwan shi da masallaci? Akwai Treta, abokan Treta Allah ji kansa. Akwai abokinsa yana nan bai rasu ba, wannan dan Sokoto ɗin nan waye ne kan ne? Abubakar waye ne Abubakar yana nan a Sokoto bai rasu ba. Sun je Iran. Yace wala suka dinga yawo ba su ga masallaci ba. Yace hatta sallan Juma'a wani fili kawai ake filin ƙwallo. Ba sa masallaci. Yace hatta kiran sallah suka kashe kunne, suka kashe kunne duk ba kiran sallah ce kai dan ma su tabbatar ce akwai da suka kwana ko za su je da asuba ake bayi. Ina ran shi da masallaci? Ina ruwan su? Su in ka ga sai kabari, masu bautan kabari. Ah, me yasa ka ga yanzu? Kaga Najaf tana kudancin Iraki. Ko gane ba ne, tana kudu da Karbala. In ka je gurin yan Shi'a suna tsarkake shi saboda kabari ne, kabarin Ali ibn Abi Talib suna bautansa. In ka je Qom, Qom tana cikin Iran ne, suna cikin hauza nasu. Duk Iran ba inda suka ɗauke shi ke da tsarki kaman Qom. Ka san abin da yasa? Akwai kabarin Fatima yar al-Imam Musa al-Kazim a wurin aka binne ta. To saboda binne ta da aka yi wannan gurin su koma su bautan kabari ne, sai yasa yanzu Qom a Iran ba wanda ya kai ta daraja. Ko gane ba ne? Sai yasa hauza mata ilimi a Qom aka yi, hauza ta ilimi a Najaf aka yi ta. Kaga su duk inda kabari yake nan suka fi ba da ƙarfi. Ka je ga kabarin Ayatullah yanzu abin da ake masa bautan sa ake. Khomeini wannan Khomeini ga yau da bai da rasuwa ba. Dama da yan dariƙa da yan shi'a su sai yasa muke ce musu kuburiyuna, masu bautan kabari. Sun fi mutunta kabari da masallaci. Kaga Rasul Jarima inda dai mutu a masallaci za a binne shi. Kuma jahiliya suka zuwa daga wurare su. An ware wurin mako to shikenan.
Yana mutuwa kuma za a fara bautarsa. Kuburiyu ne kenan. Gashi manzo Allah da nasihar da manzo Allah ya yi ta ƙarshe, ya ce la'anallahu al-yahuda wan nasara ittakhazu qubur anbiya'ihim masajida. Manzo Allah ya ce Allah ya tsine Yahuda da Kirista, sun mai da kabarurrukan annabawansu wajen sallah, wajen bauta, suka mai da su masallaci. Yana Buhari da Muslim wannan hadisi. Matarsa Ummu Salma ta ruwaito masa, ka san ta cikin wanda aka je da ita hijira na farko Habasha, da ta zo ta ce ta ga coci coci akwai hotuna a ciki a wuraren. Manzo Allah ce mata waɗannan su ne shirarul khalqi, su ne mafi sharrin halitta. In wani ya mutu sai su yi hotonsa a kabarin, suna bautarsa. Har aka ce manzo Allah ya faɗi wannan ne don yi wa musulmi gargaɗi kasu yi haka. Saboda haka su masu bautan kabari ne. Ina ruwan shi'a da masallaci, gina masallaci? Duk Bauchi ga mun masallacin su, ga mun masallacin su. In ka je Zaria ka je mu banda Husainiya, wannan na masallaci ne Husainiya. Ai mai masallaci mumini ne. Inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa lam yakhsha wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah. Haka su bautan kabari ne. Kai, akwai dan dariƙan da a Makka yake cewa, da ya nuna Ka'aba, kuma ɗan Najeriya ne, Allah ya jarrabe shi ma yanzu. Yace mu wannan tubalin Ka'aba yake, ya ce mu ba da shi muka zo, wallahi mu mun zo dan kabarin manzon Allah ne. Nace ka faɗi gaskiya, ita ce aqidar ku. Yace wannan tubalin ba da shi muka zo ba, mu mun zo kabari ne. Hata kuburi ne, bautan kabari suke. Kaga kabarin manzon Allah da an yi tabrizin sa, an yi ibrazin sa, wallahi su fa'ida da shi da yan shi'a da sun cinye ƙasar yanzu, da ba sauran ko ƙwaya ɗaya, sai sun cinye ƙasar. To da taimakon Allah da addu'a manzo Allah ya ce Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad min ba'di. Ce Allah kar ka sanya kabari na zama abin bauta. Sai yasa yanzu aka kare, akwai askar, akwai sojoji da yan sanda, dare da rana suna wurin. Ko shafawa kai da kore ka, ko shafa an sa masa fence da rodi. Wannan rodin da Turkawa suka saka ba aka saka shi, suke shafa suke neman albarkarsa. Rodi da aka sayo aka sha kasuwa. Jahilci shegen abu ne. Rodin fa, rodi. Rodin ma mai yiwa daga China aka kawo shi, a wajen zo suna shafawa. Jahil, aljahil a duhu nafsu. Jahilci duhu. Allah ka raba mu da bautan wani wanda ba Allah ba. A sai yasa muka tafi aikin haji mukan karanta da adabu ziyara, yadda ake ziyara a sunna, yadda ake ziyara a musulunci, akwai wanda babu shirka, babu guluwi, babu bid'a a ciki, yadda shari'a musulunci ta karantar. Yawwa. Amma yanzu ka duba abin da ake ma Inyas a kabarinsa. Barhama ya sa kabarin a gaba ba bar yayan mu a maka. Nace mahaukaci, Inyas ne mai bayarwa? Ai sai sa hankalinsu da ya tashi da nace ba ma neman taimakon manzon Allah, ai taimako da taimakon manzon Allah da taimakon su Inyas da su Tijjani, hankalinsu ya tashi kaman duniya ta tashi. Sai suka yi ƙara, sai suka ce an walakanta manzon Allah. Ko ba ka suka faɗa ba? To damuwansu waɗannan shehunan da nace ba na neman taimakon Inyasi, na Tijjani, na Abdulkadiri, na Shehu Dan Fodiyo, to waɗannan su ne damuwansu. Ko gane ba ne? Su ma ba su neman taimakon manzo Allah, su ma na shehunan suke nema. Ko gane ba ne? Su ma na shehunan suke nema. Ko ba ka ba ne? Me ya rasu da manzon Allah? Amma saboda munafurci da sharri sai suka ce ai na zagi manzon Allah, sai suka kai ƙara. Ita gwamnati carab ta riƙe ita ma saboda akwai nata kullum, saboda mun ce sai marshal. Ko ba haka ba ne? Shine wani bin iyakar ta karkada da karkada ke ita ce kawai. In ba dan wannan kalma ba, wallahi ko zagin manzo Allah ne ba za ka yi da kurkuku ba. In dai waɗannan 'yan siyasan ne, ina ruwansu da shi? Su sun damu da shi ne ma, sun ma san shi ne ba, sun ma san shi ne. Me yasa lokacin da matsalar Abdul Jabbar, tun kafin ma a fara muƙabalan da na ji kes ɗin, ne je da abin a nan ne huɗu ba, na ce kai akwai fa siyasa a ciki. 'Yan siyasa na ba su ma san annabin ba balle su yi kishin sa. An dai fake da shi ne kawai. To shine aka samu waɗan shi a kwanan nan, sai na cewa Malam Idrisu da ke yanzu gwamnatin Bauchi ta kama shi, ya sa akwai siyasa, shine yake cewa Abdul Jabbar ma ai akwai siyasa. Me yasa tunda baka faɗa ba? Yace jahili wawa, ai na faɗa tuntuni. Kai ne baka nan, baka bi, to baka bibiya na, yaushe zaka mu hukunci? Baka bibiya na, baka zuwa masallacin, baka jin me nake faɗa.
Tun kafin a ɗaura Abdul Jabbar na faɗi wani ce akwai siyasa a ciki, akwai nace akwai many factors a ciki. Na faɗa ba ɗaya ba biyu ba, amma sai zo kuma dai mayar mun raddi, wai yanzu ne ka san akwai siyasa a ciki. To ai ba yanzu ne na sani ba, wawa. Ya ɗauki wani taya ya sa a kai. Yana zara idanu, shi ma wai imami ne. To, ka sa taya kanka shine limanci? Ka je kai karatu ne, jahili. Ka je kai karatu. Tayar ma baka ya saka. Allah ya zama ka. An ga masa taya addini ne a kai. Wace maka addini. Ka riƙe sunna ka samu tsira kawai abun ka kai jifa da wannan tayar, ka samu yar hulan kariyar da irin ta ka zo ku zauna. Amma da wannan tayar banzan bakar taya ka dora akan kana zara idanu a ta kala rawi ta ce wani shehin dariƙa ana masa kallon waliyi ne, ya ɗauki rawani tum ya saka, ya ce sai na gan shi a gidan gwamna yana goye nama, yana goye loma. Na ce waliyin ƙarya, waliyin banza. Ka zo kana cin haramu, kana goye loma, ka ce kai waliyi ne. Allah ya ji kan kala rawi, Allah ya ji kala. Na'am, akwai wani kawun mu rufe. Akwai wani mai wata tambaya, to can baya ka san da ɗan duhu ne saboda an ɗauke wuta. To bismillah. Alaikum salam. Eh, na'am. Shay'a, eh, na. Eh. Ha, kana nufin cewa akwai contradiction, akwai warwaran juna ne? Yau la yajzi walidun an waladihi shay'a? A'a, cewan ranar da ma'aifi ba zai iya isar ma ɗansa da komai ba, ɗa ma ba zai iya isar ma da komai ba, yana nuna cewan kenan ba zai yiwu a ranan wani don mulkinsa ko ƙarfinsa ya iya wani abu ba. Ranan ba wanda zai iya mutum abin da zai iya mutum wani abu sai aikinsa, aikinsa na alheri. Amma dan ka fito gidan shehi, ka fito gidan waye, ka fito gidan annabi, ka fito gidan manzo, wannan ba zai amfane ka ba. Man lam yarfa'uhu amaluhu la yarfa'uhu nasbuhu. Wanda aikinsa na alheri bai ɗaukaka shi ba, nasabansa, dangantakansa da wani ba zai ɗaukaka shi ba. Dan annabi Nuhu yana wuta, matan Fir'auna tana aljanna, matan annabi Lutu tana wuta, ko ba haka ba ne? Kan'ana ɗansa yana wuta, Abu Lahab baffan manzon Allah ne, dan babansu da Abdullahi yana wuta, ko ba gane ba ne? Nasabansu bai musu komai ba. Baban Annabi Ibrahim yana wuta, kuma Annabi Ibrahim bai isa ya hana Allah ya kona shi ba. Ko ba gane wannan ba ne? Shine yawma la yajzi walidun an waladihi shay'a wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'an. Allah ce ranan uba ba zai iya ɗansa komai ba ya tserar da shi, haka nan ɗan shi ma ba zai iya tserar da uban ba. An gane wannan? Saboda haka nan wani abin da yake tabbatarwa ba mai iya wani abu a ranan sai dai aikinsa. Kuma sai kace hadisin me yake cewa? Yawa, wanda yake cewa idan mutum yana da 'ya'ya uku za su zama, ah to ai ko bi ne, to ai alwaladu min fi'li abihi. Haka malamai suka faɗa. Ai dan ma aikin alheri ne, menene na uban? Ko ba gane ba ne? Aikin alheri ne. Waye sanadin zuwan dan duniya? Uban. To ya dan ya masa addu'a. Kaga ya samu. Sai yasa ma Albani yake cewa an yi saɓani kan shin idan kai sadaka wa wani wanda ba babanka ba, ba ma'aifiyanka ba, shin ladan zai kai? Zaka saka samu sakamako akai, zai wadatar da komai? Aka dinga saɓani akai. Wasu suka ce zai kai, wasu suka ce ba zai kai ba. Saboda me? Wanda suka ce ba zai kai suka ce ba aikin ka ba ne. Amma uba da uwa aikin su ne da alherin su ne. Su suka samu, su ne sanadiyan zuwansa duniya. Da haka yana da cikin ayyukansu. Sai yasa manzo Allah yake cewa wanda ya rasa ƴaƴansa biyu ko uku za su zama masa sanadiyan shiga aljanna. Kaga ai babu warwaran juna tsakaninsu da wannan aya din. Amma ko da ke ban san me yasa kai wannan tambayan ba. Kaji wani ya zo yana kara su ne, kaza ko da ƴan karo su ɗauko aya da hadisi su kara su saboda jahilci. A to shikenan, tunda ba wani kaji ba. Mai tambaya na ƙarshe. To ga wani can malam, bismillah. Alaikum assalam. Amin ya Allah, amin, amin.
Masu kama da juna amma ba manta, wani iri ne? Ba dai su mu je.
Magana da kai shekaru baya akan rashawa.
Kan rashawa? Eh, na'am.
Cewa ko da mutum, misali yanzu irin yellow paper ɗin nan masu ba da hannu.
Eh.
Kake cewa mutum baya halatta ya ɗauki wani abu ya ba su lokacin da suke kan aiki. To amma akwai shiri da aka yi a Isha FM, wani tambaya kan cewa ya halatta mutum in ya zo irin road block ya ɗan cire wani abu ya bayar.
A'a, ba za ka canja magana ba, ka na faɗa ba, ka na faɗa ba. A'a, kai kai kai, kar ka canja magana, ba ka ji ni ba. Kai kai kai, ba haka na faɗa. Da Allah saurara. A'a, kai, kar ka canja magana. Abinda nake magana, abin da Isha FM na faɗa, nake cewa ma'aikaci idan bai tambaye ka wani abu ba, ka ji tausayinsa, har ma ne bayani ce saboda yanayin albashinsa baya isansa, kamar yadda 'yan ma'aikatan Najeriya, sai ka ɗauki kyauta ba akan kayi laifi ba komai ba, ka bashi. Nace wannan ya halatta, ka bashi ne don tausaya masa. Nace ni ma wani lokacin idan ina tafiya akwai irin wannan ka samu a bakin hanya waɗanda tausayinsu yakan kama in ɗauka an basu. Kaga wannan magana ake na tausayi, ba an bayar ko dan an yi wani laifi ko ana tsoron wani abu ba ne, ko gane ba ne. Wancan kuma da muke magana, ka bayar ne don ya maka sauƙi ko don ya maka wani abu, shine aka ce haramun ne. Shine ma akwai abin da yake cewa hadiyatul umali rashawa, masu aiki in ka ba su kyauta to ana kidaga daga cikin rashawa. To shine kyautan da aka bata da niyan wata manufa, don ko a maka sassauci ko da a maka wata alfarma, to ita ce. Amma da haka kyauta fakiri ko soja ne ko dan sanda ne ko ba in yana buƙata halal ne kai masa, shi ma matsayi ka tausaya masa, wannan ba shi ba ne. Ba ka gurka fahimtar maganar mutane. Akwai wani mai wata tambaya? Bismillah. Alaikum assalam. Na'am, ci gaba. Amin, ci gaba.
Abun farin cikin mu shine a koda yaushe muna godiya wa Allah da ya kasance mana haske a gare mu.
Amin.
Da yasa kasance mana haske a koda yaushe kan fede mana abu ne ya kasance mu fahimci gaskiya ba dan wani abu dan kana son mu tafi hanya na ƙwarai.
Gaskiya ne, na'am.
Allah ya biya ka da gidan.
Amin, amin, amin.
Kuma shine gaskiya malam, kamar game da tambayar da za ka yi.
Eh.
Kuma abin da yake faruwa na mata ɗin nan, a koda yaushe duk wanda ya yi shekaru ya tashi a nan ya samu wani tarbiyya ne ya kasance wanda yana girmama na gaba da shi kuma yi masa wani abu na wannan tarbiyya ne da ka dora ma kai.
Gaskiya ne.
Tun da muke a nan ba taɓa gwada mana hanyar mu je mu ci mutunci.
A wannan babu. Ni ban taɓa ce ku je ku ci mutuncin wani ba.
Mai nasaba da addini, to mukan darajanta shi kuma mu ba shi wannan kima.
Eh.
Abu na biyu kuma shine duk wanda lokacin tun muna yara da ya kasance lokacin da aka yi issue na interfaith nan Bauchi.
Eh. Eh.
In mutum yana tunawa da issue na maja ne yanzu, abun ba zai shiga masa duhu ba.
Eh. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Muna godiya wa Allah.
Gaskiya ne. Don in gani interfaith ta nan Bauchi, the same thing. Abu ɗaya ne. Kuma ni na fara fita daga cikin menene? Interfaith na Bauchi, maja ta Bauchi, maja ce ita ma. Ita kama da Kiristoci ta nan Bauchi. Kai sakataren mu ma Kirista ne, fasto ne. Sarkin Ningi shine chairman ɗinmu. Akwai 'yan Tijjaniya, akwai Izalan Jos, Izalan Bakin Kura, 'yan gargajiya, 'yan wadu, haka ke haɗuwa da Kirista. Ni na fara fita, aka ce za a yi wannan tuwa, na sha ga muku suka je suka yi accident, shikenan Allah ya baza ta. Ko ba gane wannan ba ne? Sai yasa muke ce ta Kano ma mu ba muna musu bata accident ba ne, amma in ba su bari ba Allah ya san hanyar da ya baza su. Dan barna ce. Barna ce maja. Tana kashe aqida, tana bata aqida, yasa ce kullum sai mun yi magana ta shegiyar aqida kullum dan mutane su waye. Mu muna da kishin aqidan musulunci, ba ma son a bata ta. Yaran mu da ta so su kasa bambance tsakanin mai gaskiya da mai ƙarya. Yawwa, Allah ya saka da alheri.
Abu na ƙarshe ma, Allah ya saka alkhairi.
Eh, na'am.
Shine dai da ɗazu wani yake tambaya game da wanda ya musulunta nan.
Eh.
Gaskiya a koda yaushe al'umma su sani ba wani hanya mafi alkhairi shine kamar hanya na sunna da musulunci.
Eh. Eh.
Duk wanda ya riƙe hanya na gaskiya ya tsira, ya rabauta.
Gaskiya ne.
Saboda in ya kasance mutum na bibiyan wurin addini, abubuwan muka a koda yaushe zai na samun ilimi ne.
Eh. Gaskiya ne.
Kullum muna zuwa nan, amma kuma ga wannan issue na tambaya da za ka yi game da wanda ya musulunta nan, amma ga yanayin kuncin da ya zo ya samu na rayuwa da
Eh. Eh, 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 eh.
To gaskiya al'ummar mu ne yanzu in ka duba kusan rayuwar sa haka ne. Wasu da ga su suna ce su sunnan sunna ne, amma wallahi ga suna shiga wurin bokaye, wurin waye waye haka, sun sake wannan tauhidin da ake dora sa kai.
A'udhu billahi. Ah, to ai wasu kan ma ba sa zuwa wajen karantarwa. In ka ga wani sai azumi. Akwai musulman da in ka gan shi a masallaci wajen karantarwa sai azumi. Daga azumi ya wuce ba za ka sake ganin sa a masallaci ba. To ya za a yi wannan a ce jahilci bai masa katutu ba? Sai shekara, shekara ma wata ɗaya, Ramadana tukunna, shi ne aka zo masallaci.
Duk wata 11 ɗin nan kana sharholiyanka, kaga ba da yiwu ba.
Mutanen anguwan nan.
Mutanen anguwan nan.
Kashi 10 daga cikin
Kashi 10 ba sa zuwa nan. Kashi 10 cikin 100 suna gidajensu, duk abin da ake bai dame su ba. 90 ma. Ah, to ni wannan kasa ai na sha magana akai. Nace duk mutumin da ya tashi anguwan nan, in na faɗaɗa Bauchi ma gaba aka ce ya mutu da jahilci, bai san aƙida ba, bai san musulunci ba, bai da uzuri haurin Allah. An zo garinka, an zo anguwanka, ana karantar da kai kyauta ba ko kobo kullum. Amma za ka ga akwai waɗanda saboda hadisi ɗaya sun tashi daga Madina har zuwa Masar neman sa. Wasu sun tashi daga Madina har zuwa Sham neman, saboda sahabin da ya ji hadisi a bakin manzon Allah baya nan, sai su tashi tafi can nema. Haka suka yi. To amma kai kana garin, a garinka, a anguwanka, da karanta hadisi aƙalla ko 10 ko sama da haka, ayoyi a fassara sama da 10, kana nan ka ƙi zuwa. Dan tashin kiyama gaya mana uzurin da ka biya mu Allah, ka je wurin Allah da jahilci a ƙyale ka. Gaya mana uzurin da aka kawo. A'a, da ka iya cewa ni abin da ake karantarwa ne ban yarda da shi ba, ba daidai ba ne, to zo ka gyara mana. Samu daidan. Allah ya gawata malam, mu za mu karɓa wallahi, gaskiya muke lalume ko ado, zo zo nuna mana kuskuren mu. In ka ce baka da lokaci ne, oh, amma kana lokacin neman abinci ko? In kai ma'aikacin gwamnati ne kana da lokacin zuwa ofis ko? In kai ɗan kasuwa ne kana da lokacin da zaka tafi kasuwa ko? Amma awa ɗaya ko awa ɗaya da wani abu tsakanin magariba da isha'i shine ba za ka iya bai ma Allah ba ko? Ka zo ka karu da addininka. A yi fatawa kan sallah, azumi a yi, haji a yi, kan aƙida a yi, kan tarihi, kan komai, ba a yi restrict ɗin mutane, komai kana iya tambaya. In an sani a baka amsa, an ba sani ba a ce Allahu alam. Kana da uzurin da ka wallahi da mutanen anguwan suna zuwa wajen karantar wannan, su kaɗai sun ba ku in kuka zo daga wani da ƙara fara da masallacin nan ba zai ɗauke ku ba. Amma yawancin ku ba 'yan anguwan nan ba ne. To dama a al'ada yawanci alheri wadda suka fi samun sa na haka ne Ali bin Abi Talib ko akwai Jafar, akwai Abbas. Abbas ma sai wajen bayan fatawa Makka ne ma shi ke bayan fatawa Makka ne. To bayan su sai su waye jinin sa? Ku gaya mana. Amma sauran duk waɗanda suka musulunta, Abubakar yana da jini da manzon Allah, Umar yana da shi, Usman yana da shi, su gidan su Ammar bin Yasir ga su, Bilal ga sunan, su waye rukutum ga sunan, su Abdullahi Mas'ud duk ga sunan, su waye rukutum duka jinin manzon Allah ne. Allah sauka.
Magana da na ƙarshe shine, malam, game da wurin tauhidi, inda mutane yanzu yake magana shine game da 'yan kasuwa ne yanzu, wanda ya kasance mutane da suke kokonto a kan jarin su ya karye ko wani abu. To yanzu yanayin subsidy da ya aka subsidize na rayuwar mutane wurin abubuwa ɗin nan, to shi ne za ga mutane sukan je kasuwa su yi sari. To amma yanzu sun koma saboda yanayin tsadar abubuwa, kuma rayuwarsu ya canja. To wannan wurin in mutum ya kwamfiya da abin da shi wannan wanda ya musulunta yake magana, to gaskiya zai ga abin na kamanceceniya da yanayin rayuwar mutanen mu ne yanzu, sai suna sake Allah a daidai wannan wurin da suka samu na kasu. Ba za su canja sana'a ko su koma na ƙasa da wannan din ba, ko wani abu ya su yi tunanin akwai wani mai dabara da zai iya yi musu wani abu.
Har wajen boka suna zuwa, ya je ya ce ma ni sana'ata ta baya take, baya take, ko wani ma ya sa mun hannu ne, ya je wajen boka ga halaka. Maimakon wannan sana'a din da kaga ta koma baya, canja wata. Ta yi akwai dalilan da ya sa ta koma baya. La'alla wannan abin da kake sayarwa yanzu baya da kasuwa, ko kuma waɗanda suke sai da shi suka fi ka jari sun mamaye gurin, ko baka gane ba ne, ko jarin ka ya ragu ba zai kai maka ɗauko da yawa da ka samu wani abu ba. Akwai dalilai da yawa da Allah ya kan hukunta, sai ka canja wani. Akwai sana'ar da wata jari kaɗan take nema, akwai wata sana'ar da take kana da babban jari tukuna kafin ka gane mata. Duk wannan 'yan kasuwa sun san wannan. To amma wanda ya zo ya ce dai wata sana'ar da tana neman babban jari da ƙaramin jari, sai kai wahala ma masu jari, ko gani kai wahala ma masu babban jari. Ka gani?
Wani ma an je a rediyo.
A rediyo, eh.
Ɗan Taraba ne.
Dan Taraba, eh.
Shi sana'arsa sai da atamfa.
Atamfa, eh, sana'arsa sai da atamfa ne.
Sai ya ga ba tafiya.
Ya ga atamfan ba ta tafiya. Mutane ba sa saya.
Sutura yanzu ta kai suke.
Ta kai suke.
Sai ya ce, sai tunani.
Sai tunani.
Sai je ya fara sayo dankali.
Dankali. Yi mana, gidan kowa da shi, da Buhunan dankali, sai ya karkasa.
Buhunan dankali. Sai da a kasuwa sai ya sati bai samu ko kobo ba.
Da dai sati bai samu koko ba.
Kullum sai ya samu 5,000.
Sai ya samu 5,000. To me ka gani? Me ka gani? Kai, ka gani yanzu da nema wuci ne? Sai in canja sana'a.
To wa ke cin nama? A to kana neman masara, kana neman magi, ina ruwanka da nama? To amma yanzu ya kace a'a, kai mai sai da nama an sa maka hannu ne baka ciniki. Wa saka maka hannu? Yanayi ne ya saka maka hannu, yanayi ne ya sa maka hannu. Kaga dai baka ci, ana magana a samu ma a sa a ciki, wake magana nama? Ai nama ai daɗi ne. Wannan mai mene tasinat ne kawai. To yanzu ba magana tasinat, ana magana daruriyat ne, abin da ya zama tilas. To kaga ya kamata ka zama mai fikira. Yawa, ka zama mai fikira. Allah ya taimake mu. To ka zama na ƙarshe. Alaikum salam. Eh, to ai mai yiwa ba za su ji ba.
Idan ya rasa kalmar da zai faɗa, wai sai ce ana zagi, kuma dukkan taron mu nan da wanda suke saurara a duniya duk masu hankali ne. Shi bai iya isar da wata sako da ɗan adam zai iya fahimta a gane gaskiyar al'amari ba, amma ya rasa kalmar da zai faɗa, ya manta ranar kiyama za mu tashi.
A ni wannan malamin, ka gane, na san wanda kai, na samu daga ni wannan malamin bai kai masa da martani ba. Ko bashi da hasadan sama. Hasada ce kawai. Yawa. Hasada ce, bai kai mayar masa da martani ba. Amma an kace duk karantar da ake wai zagi ne, to wannan ai kaga bai kamata ka amsa masa ba. Yanayi ma dai amsa masa, mutane ma su amsa masa, ƙyale shi wannan, ko bashi da a mutane suna ji. Yawa. Yesu ba tun zamana da aka yi wa aka zaga. To amma ku bar shi kawai da Allah wannan, ku bar shi. Ya so.